Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na Taurari daga TikTok. Shiri ne wanda zai riƙa zuwa muku yana zaƙulo muku matasa waɗanda suke ba da gudunmawa a abin da ya shafi rayuwa da abin da ya shafi addini da kuma likitoci da lauyoyi domin tsarkake ita wannan kafa. Duk da za mu iya cewa kafa ce wadda ta riga ta zama a za mu iya kiranta tana so ta danna duk wata kafa. To kuma kamar yadda muka gaya muku, ita social media wuka ce mai kaifi biyu, ko dai ka yanka alkhairi ko ka yanka sharri. Yau cikin ikon Allah da yardarsa mun samu bakuncin malaminmu, ɗaya daga cikin malamanmu na wannan kafa ta TikTok, Malam Muhammad Ibrahim Khalil, wanda aka fi sani da Magajin Malam, wanda ɗaya ne daga cikin wanda yake ba da gudunmawa a cikin wannan kafa. Kun san fuskar. Akarmakallahu, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya gajiya, malam?
Alhamdulillah, malam.
Ya gwagwarmaya?
Mun gode Allah, alhamdulillah.
To Allah shi mana jagora.
Amin summa.
Gashi Allah subhanahu wata'ala ya sa Tilawa TV ta ziyarce ku.
Na'am.
Muna fatar kuma insha Allahu za a ba mu haɗin kai yadda ya kamata.
Insha Allah.
Da farko dai, akarmakallahu, masu kallo da sauraro na faɗin duniyar TikTok za su so wane ne malam, wato Muhammad Ibrahim Khalil, Magajin Malam. Yadda na faɗa, in haka ne to, in ba haka ba a yi min gyara. Cikakken suna da ɗan tarihi a taƙaice.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ahlullah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Sunana Muhammad Ibrahim Khalil, wadda da yawa suka fi sani na da Magajin Malam. Wadda an haife ni a jihar Jigawa, garin Hadeja, wadda da yawan zaman ya fi yawa a Kano, wadda cikin yardar Allah na yi karatu na da primary school da secondary school a Hadeja, da kuma na tafi na yi IJMB a Kafin Hausa. Bayan nan na kammala, na ƙara zuwa Zaria na yi IJMB, wadda a yanzu haka ina karatu a Jami'ar Bayero, inda nake karanta law.
To alhamdulillah, wannan shine takaitaccen tarihin Magajin Malam kamar yadda kuka san shi a title na TikTok. Akarmakallahu, ana bibiyar kuma ana ganin abin da kuke yi. Duniya ce take kallon ku da masu jin yaren ku na duniya, don wannan yaren harshen Hausa babu inda babu shi a duniya, sai dai inda ba a sani ba.
Gaskiya.
Kuma saƙo yana zuwa. Da farko dai, shin za mu so mu ji daga bakin malam, wato menene ma'anar TikTok? Yana da wata ma'ana ta zahiri ko ta baɗini wanda ku a matsayin ku na malamai kuka sani? Me ma'anar shi TikTok ɗin?
To, ma'anar da ni zan iya ɗauka na ba TikTok, na farko za mu ɗauke shi a matsayin wata ni'ima wadda addinin Musulunci bai haramta in ta zo a karɓe ta ba. Sannan kuma wani waje ne wadda ana iya isar da saƙo muhimmi ko akasinsa. Saboda haka abin da muka ɗauki TikTok wata kafa ce ta isar da saƙo mai ma'ana ko kuma akasinsa, wadda cikin ikon Allah ba a taɓa yin wata kafar sadarwa ko ta social media wadda take da saurin isar da saƙo kamar ita wannan kafa ta TikTok ba. Kuma ba taɓa samun wata kafa da ta karɓu a duniya tsakanin ƙanƙanin lokaci ba kamar ta. Saboda haka kafa ce wadda take isar da saƙo muhimmi a cikin ƙanƙanin lokaci.
Na'am. To alhamdulillahi, duba da yadda kuke karantar da mu, kuke gaya mana duk abin da za mu ya zamanto muna da manufofi akan kowane irin al'amari. Kuma ba TikTok ba, kowane irin al'amari na rayuwa ana son ya zamanto ka faɗa tunaninka a kan shi ta yadda kake so ka cimma wani manufa. Kamar yanzu da ka bujiro da yanayin tsarin karatunka, kaga ka ce kana karatun law. Ka san nan gaba in na tsaya takara Na ci gwamna aka ƙwace, sai in rugo da gudu in ce ina Magajin Malam, aiki ya samu. A Magajin Malam, za mu iya cewa menene ku manufofinku, meye kuke so ku cimma na shigowa cikin wannan kafa? Me manufar da ta sa kuka shigo?
Manufar da ta sa muka shigo cikin wannan kafa ita ce manufa ta yada alkhairi. Kafin mu tsinci kanmu a cikin wannan kafa, abin da yake yawo shine an samu wata kafa mai suna TikTok wadda mafi akasari karuwai da 'yan daudu ne a ciki. Wadda wannan magana ita ce wadda tafi ƙarfi akan TikTok, hatta kai ta kawo ana masa wani kallon dandali na batsa. Saboda haka sai muka yi tunanin idan muka shiga cikinsa za mu iya yada alkhairi, za kuma mu iya amfani da wannan dama wajen canja tunanin mutane. Madadin a sauwa ɓata gari kafar gaba ɗaya, to aka samu aka shigar da addini ciki, aka shigar da abin da ya shafi zamantakewa da al'ada, hakan zai taimaka. Saboda haka manufarmu shine a ce yau alkhairi shi ya fi rinjaye cikin wannan kafa fiye da sharri ko abin da ya kama da haka.
Na'am. To Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da nufi da kuma niyya, ya kuma karɓi abubuwan da ake yi, ya sa albarka a cikinsu. Abu na gaba shine akwai abubuwa da suke ta faruwa a cikin wannan kafa. Kamar yadda ka faɗa, kafa ce wadda take aika saƙo cikin kankanin lokaci, wanda kafa ce yanzu nan da muke magana ƙarfe 8 da wajen minti 17 a Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi maybe. So kuma saƙon yanzu muke yin shi, kuma na yi imani su kansu 'yan TikTok ɗin yanzu haka suna kallon mu. So saboda nisan zuwanta, abu ne wanda zaka ji shi inda zaka ji shi a rubuce, inda zaka ji shi a magance. A yanzu bidiyo ne zaka ga mutum gashi yana magana, kuma inda yake magana nan, maganar da yake yi kuma saƙon yana zuwa maka kai tsaye, kana zaune a cikin ɗakin ka. Abin da nake so magana akai shine dan abubuwa da suke faruwa na addini, wanda sanin kowa ne mun samu wasu ƙalubale na ɗaliban ilimi, ta yadda wannan kowanne zai ɗauko, ya ɗauko hajarsa ya karanta, ya ɗauko manufarsa ya karanta. Sai muka lura kai gaba ɗaya a wannan tsari na abin da ya shafi TikTok, ka fi ba da gudunmawa wajen su asalin 'yan TikTok ɗin, baka fi karkatawa wajen wannan rigime-rigime da ake da sauransu ba, duk da su ma kana ɗan tattaɓawa, amma bil hakika ka fi ba da gudunmawa cewa kazan nan da ake kaza kazan nan. To me ya ja ra'ayinka na ganin baka shiga wancan wato wancan shirgin na za mu iya kira ana faɗa da wane da wane, ko wane yana faɗa da wane, ko wannan malamin yana ƙalubalantar wane da sauransu, ka ɗauki wannan ɓangaren? Me yasa ka ɗauki wannan ɓangaren, Magajin Malam, baka tsunduma gaba ɗaya an yi da kai ba?
Na farko, masu irin wannan aiki da nake yi a kafa suna da karanci. Kuma hakika lokacin da na shigo cikin wannan kafa, abin da ya shafi saɓani musamman na malamai ko abin da ya shafi raddi na aƙida ko rigingimu da sauransu, lokacin ba su yi ƙarfi kamar haka ba.
Na ba cikin kafa.
Eh, ba su yi ƙarfi kamar haka ba. Ko da ana yin raddin, zaka ga na malamai ne masu ilimi za a ɗauko a kagurin. Saɓanin yanzu da zaka ga kowa yanzu yana da abun faɗa, shi ma malami ne.
Ya zama malami. Allah.
Zai ɗauko maganar wani malami da ya gina rayuwarsa wajen ba addini gudunmawa, an kafarta malamin ko an masa raddi ko an zage shi. To sai na fahimci cewa a wannan layin da nake, wadda muna da ƙaranci, idan na sauka na koma wancan layin, ko kuma ina kan wannan layin na sa kafa a kan wannan layin, to tasirin wancan aikin da nake yi zai kare.
Zai dishashe gaba ɗaya.
Dalili shine a cikin kafan na akwai 'yan Izala, akwai 'yan ɗariƙa, akwai 'yan Kadiriya, akwai 'yan Shi'a. Tun da yake a kafar ban taɓa fitowa na ƙalubalanci wata aƙida ko fahimtar wani ba, in ce wane kafiri ne ko wane Mushiriki ne ko abin da ya kama da haka.
Mushriki ne.
Saboda haka wannan ya sa da ɗan ɗariƙa da ɗan Izala da ɗan Shi'a, duk saƙon da muka aika suna tsayawa su saurara kuma su yi amfani da shi.
Amma idan yau ya zama na cewa na bayyana a matsayin ga aƙidata kuma ina sukar wata, sannan kuma zan zo in kawo ta magana wadda take gyara ne, to wadda ya san cewa na saba sukan aƙidarsa, na saba yi, to ba zai karɓi wannan gaskiya.
Ko da ka zo da gaskiya ba zai
Ko da na zo da gaskiyar ba zai karɓa, domin yanzu mutane zaɓen gaskiya suke yi, ba karɓa suke ba. In gaskiya ta yi wa mutum daɗi sai ya ce a wannan ai wani ya faɗi gaskiya. Amma in kuma ta zo a kansa ba sunanta gaskiya ba, saboda haka zai iya rufe ido ya ma martani ko ya zage ka, ko da ƙur'ani ka karanta ko da hadisi, in dai ta saba da fahimta ko ra'ayin wani, zai nuna maka cewa a wannan lokaci shi ma yana da abun faɗa.
Shi a wannan lokacin
Bakin mutane yanzu baya shiru. Idan wani ya aikata abu kaza, musamman abin da ya shafi fannin aƙida, sai ka ce wani wannan abun akwai hadisi ingantacce na manzon Allah da ya nuna abu kaza, ko me yasa ka yi abu kaza ba na hadisi ko aya, to fa ba shi. Yayin da kai kuma ka kawo masa, in ya saba da wannan fahimtar tasa, to shi kuma baya rasa abun faɗa, tare da cewa fa ba ƙur'ani ko hadisi zai kawo ba.
Kawai molanka ne.
Zai yi molanka ne don ya kare ra'ayinsa ko fahimtarsa. To sai na ga cewa wannan aikin da muke yi yana isa. Da yawa daga cikin waɗanda za mu fito mu nuna musu abin da suke yi kuskure ne. Na farko, dalilin da ya sa muke wannan shine duniya ta fahimci cewa abin da waɗannan fa suke yi a cikin TikTok ɗin nan ba daidai ba ne. Domin a ciki akwai waɗanda ba musulmi ba, akwai waɗanda ba Hausawa ba. To su fahimci cewa addinin mu fa da al'adar mu bai yarda da wannan ba. Kaga a nan mun samu wannan nasara. Na biyu, waɗanda suke shirin yi su fahimci cewa abin da wane tun daga shi har an fito an ce ga aya ga hadisi kuskure ne.
Allah ya ce, manzon Allah ya ce.
Saboda haka ni bari in janye makamai. Na uku, waɗanda ake yi din domin su, ana samun waɗanda suke amsa kira, domin wani za ka yi magana a kansa sai ya shiga comment ya ce da Allah ka bi ni private mu yi magana. Kun je sai ya ce wannan maganan na ji kuma Allah yadda zan gyara. Alfarmata shine da Allah ka sauke wannan bidiyon. Shi damuwarsa wannan bidiyon kada ya tafi a ga cewa ya yi abu kaza, saboda mutane yanzu a kafa sun ɗauki ka fito ka faɗa musu gaskiya kamar ka tozarta su ko ka yi terere da su.
Tona musu asiri.
Yawwa, amma kuma su za su iya ɗaukowa wani abu nasu na rashin dacewa su kawo kafar da kansu. Amma yadda ka fito ka ce wannan abin da wane ya yi kuskure ne, ya saba da koyarwar musulunci, to shi kuma sai ya kalli wannan a matsayin tozarci. Abin da ya yi bai kalle shi a matsayin tozarci ba, kai gaskiyar da ka faɗa mai shi ne ka tozarta shi. Saboda haka abin da ya sa muka tsaya kan wannan layin, ba mu da yawan da idan na karkata wancan layin zan ji cewa akwai waɗanda za su tare na. Sai kuma na gamsu wannan ɓangare na aƙida, masu yin raddi akan abin da ya shafi addini da aƙida, akwai waɗanda suke wannan ɓangaren kuma sun ma fi mu yawa, kuma hakan ya gamsar da ni. To shi yasa ban tsoma baki a wancan ɓangaren ba.
Na'am. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, kuna bibiyar mu a wannan shiri na Taurarin TikTok, wanda yau muke tara da ba wato da babban malamin mu Malam Muhammad Ibrahim Khalil, magajin malam, wanda kuka ji sunan shi daga bakin shi da kuma a tarihin shi da kuma abubuwan da ya mayar mana akan abin da ya shafi wannan harka ta TikTok. Masu kallon mu, a nan za mu dan dakata mu je mu sha ruwa mu dawo sai mu dasa daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, ku biyo mu.